Kala Malik, Imam Malik yayi fatawa fir rajuli yula'inu imra'atahu, dangane da mutumin da yayi li'ani da matarsa, fayanzi, ai naza'a yanzu yana babin daraba yadribu ala wazni fa'ila fa'ala yaf'ilu, fayanzi'u sai ya janye, wa yukazzibu nafsahu, ya ƙaryata kansa, yace shi fa dama wallahi kawai ƙarya yake so yake ya ɓata ta. Ba da yaminin, bayan yayi rantsuwa ɗaya, au yaminaini, ko rantsuwa biyu, ma lam yalta'in fil khamisa, matuƙar de bai dire da na biyar ba. An gane? Innahu iza naza qabla an yalta'in, to idan ya janye maganarsa kafin ya dire rantsuwa ta biyar, julidal hat, to haddi ya kama shi, tunda ya kare ta kansa, sai ya zo ya bada bayansa a jibge shi a mai bulala 80 na kazafi. Yanzu kazafi ya mata kenan. Walam yufarraq bainahuma, amma ba za a raba tsakaninsu ba, ai bai dire ba. To tana nan yanzu matarsa ne, amma dai zai sha duka na haddi, ya je kuma ya tuba ga Allah. Amma in ya dire na biyar, sai ya ce to fa shi wallahi tsautsayi ne ya same shi, amma gaskiya ne abin da ya faɗi ba gaskiya ba haka ba ne. Bayan kuma har an gama li'anin, to yanzu ya za a yi? Ai rabuwa ta tabbata. Sannan kuma sai ya sha duka. Ai a ya ta kansa, ai ya tabbata yanzu kazafi ya mata kenan, sai a mai duka na kazafi, kuma ba magana aure, aure ya farraka a tsakaninsu. Idan ɗaya na ban ji ba, idan ɗaya kore, a ai kun san kunyar lahira ta fita duniya. Ai wannan he mutum zai wa kansa muhasaba ne. Akwai wanda yake jin tsoron Allah, in ya san ba haka bane sai fito ya faɗa cewa to saboda kun san ai ta yi yanzu tana da ciki aka yi wannan li'ani, kuma kila ya haɗa hadda cikin ma, ce har cikin da yake tare da ita ma shi ba nasa bane. Ko yayi li'ani ya kora ɗa, ce wannan ɗan shi ba ɗansa bane, ba ya gama tozarta ɗan ba? Ai duk da dai shari'a ba za ta kira shi da shege ba, za a jingina ɗan zuwa ga mahaifiyarsa, amma ai an ban mai baƙin fenti, ko ba haka ba? Sai ai ubansa ya kore shi. Musamman mu yanzu a irin societies ɗinmu da mutane ba wani fahimtar shari'a suka yi sosai ba, kawai ɗan shege za a na kiransa, a ce a wannan yaron ai kawai ba magana, ai kaza ka aure ma wallahi mar wahala. Sai ya je ya nema, a ce a kai wannan yaron ai kai gaskiya, sai a je a yi shawara a family, a ce kar a bashi, a ce ai yara irin wa'annan wanda kowa ya ga irin tijarar da iyayensa suka yi a garin nan, kuma yanzu a zo a ɗau aure a bashi abin da ba wani tabbas, kaza ba kaza ba. To kaga ai an bai mai bakin fenti. To wala Allah mutum ya irin wa'annan nazarce nazarcen ya ga cewa akwai damuwa, in ya san ƙarya yake ya fito ya ƙare ta kansa, ya ce ka shi gaskiya fa wannan abun wallahi kawai tsautsayi ne ya sa shi. Kuma kun san tsautsayin yana iya abin nan, akwai wanda zai yi magana ya ƙi janyewa. Wani in ya riga ya furta abu to ba zai janye ba, yana iya fushi ya sa shi ya gaya mata, ita kuma ta hassala, shi kuma ya kafe akan wannan maganar tasa. To wani saboda kifaɗi, wallahi mala akwai yan kifaɗi, wallahi akwai yan kifaɗi suna nan. Shi ai kawai da ya karɓi wannan faɗuwar, gwara duk ma bala'in da zai jawo ko duri gidomar da zai shiga, a je a shiga kawai a yi, ya fi mai a ce ya janye. Akwai irin wa'annan, su ba sa karɓan defeating. Duk yadda za a yi dai suka riga suka ce suka yi gaba, to ba sa yi wa baya. To har sai ya kai mutum ya je shi in ma rantsuwan ne a yi. Irin wannan ya faru, ya faru, ya faru da yawa. Mutum ya bayyana ma ƙarya yake, amma ya rantse. Saboda me? Saboda kar ya ji kunya. To idan mutum bai gaya wa kansa gaskiya ne, ya san ba daidai din yayi ba, ya fito ya ce ya janye, zai iya faruwa ya ce to shi gaskiya fa lamarin gashi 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 gashi. Na? Eh, dan ita za a jinginawa. Idan ya janye, shi za a jingina ma, ai ya riga ya kare ta kansa ai. An gane? Ai ya riga ya kare ta kansa. Kuma kun san mu yanzu kamar nan yanda ake li'ani, dama ana yi kowace in an yi ɗaya haka to za a yi wa'azi. Ku fa kiyaye kanku.
Ji tsoron Allah, wanda fa isan fa bai da gaskiya ya fa bayyana kansa. Kunyar duniya fa bata kai ta lahira ba. Kunyar duniya fa tana da sauƙi akan ta lahira. Ana yi ana wa'azi, to in aka zo na ƙarshe ɗin nan, a nan ana tsananta wa'azi. Yanzu fa duk fa bala'in da ka jawo kanka ya fa tabbata. In ka fa la'anci kanka ɗin nan, tsinuwar fa ta fa tabbata. Saboda haka a fa abin nan a kiyayi yin wannan. In kamar a kotu ne ma, duk tun da ma akwai yan kallo, har kabbara ake, Allahu akbar. To wani in ya ji wannan sai ya sa ya ga kai, to kar fa ya je ya shiga ya sa kansa a cikin damuwa. A me yasa wasu suke hauka cewa an suka yi rantsuwa? Ai tsabar sawa ne a rai, tsabar sawa ne a rai. Kuma yanzu kamar a ƙauyuka an aka ce wane ya yi rantsuwan nan, to ana na ana ko wani hatsari yayi ya faɗo a mashin ko a bishiya ko wani abu ya same ya ce ka gani ko sai da aka gaya ma wani dama kada ya yi wannan abin ya tashi yayi duk wani abu. Ai shi yasa masu suke tsoron rantsuwar ko akan gaskiya ne ma, saboda ana nan ana bibiyar ka. Duk wani abu in ya same ka sai a ce to wannan ne ya jawo. Ai dama an faɗa. Ko kuma ka ji an ce ta shi ne ya ci Ƙur'ani. Wani yana ban labarin wani a yankin su da ya rantse da Ƙur'ani, su suna tunanin bai da gaskiya ya rantse, to zama ma in yi a waje watsewa ake. Wallahi a kawai in mutum ya yi wannan, kana zama a waje ka zo, to ni dama ana abin nan, hey hey takalma sai a barka kai ɗaya a wajen, saboda wai gani ake wani bala'i zai zo ya dira, to kar ya shafo waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. To kaga wani in ya san zai shiga irin wannan yanayin sai ya shafa wa kansa lafiya.